وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. وإن كان من قوم بينهم وبينهم ميثاق.
Barakallahu fi. To insha Allah, saboda ɗaya bata ƙaraso ba, za mu dakata a kansa haka, sannan kuma da yanayi irin na lokaci. Amma insha Allah daga baya za ku ji, kamar yadda muka ce yan uwa ya kamata a dage da yin karatun Alkur'ani sosai. To a tsakaninsu za ku ji akwai wasu mistakes da na ji. To in dai ba ahalin abun ba, ba wanda zai gane. Insha Allah daga baya za ku tantance.
Wannan kissa ne daga bakin mahaifinta, wanda akwai Asma'u bintu Umais ta zo ranar da Sayyida Zahara ta haifi Imam Hassan, sai ta ɗauki Imam ta kai masa, sai ya karɓe shi, sai take cewa, ya ma'aikin Allah, ina mamaki Sayyida Zahara tana haihuwa na ga ta tashi tana sallah. Sai ya ce, ya baiwar Allah, kina mamaki da Sayyida Zahara, ainihin 'yata ba ta haila. Wannan daga bakin mahaifinta ne, ba daga bakinmu ba. Ku sani kasantuwar Ubangiji yadda ya so yake yin abin da ya ga dama, kuma dukkan abin da aka ce Sayyida Zahara ta yi ba abin mamaki ba ne. Ana nuna mana lokaci, da kun ji hujjoji wanda za ku gamsu da su. Muna roƙon 'yan uwa da abokan arziki a ci gaba da bincike. Akwai ilimin muka da suke dankara a littattafai, mu je mu binciko. Insha Allah da abin da muke buƙata za mu samu.
Musa Kazim alaihi salam, Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, cewa yaya haihuwar Sayyida ta kasance? Sai yake cewa bayan auren manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Nana Khadija, mala'ika Jibril ya zo masa da cewar ya ƙauracewa Nana Khadija tsawon wani lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafi can gidan Fatima binta Asad, wato mariƙiyarsa kenan. Ya ɗauki wannan tsawon mudda har ya kai wannan lokaci ɗin. Sannan kuma mala'ika Jibril ya zo masa da tufa ta aljanna a wannan dare ɗin da zai koma ga Nana Khadija salamullahi alaiha. Ya tura mata da gaisuwa bayan ƙaurace mata na wani lokaci. A wannan dare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma ga Nana Khadija. A wannan dare Allah subhanahu wa ta'ala ya ikonsa, aka samu cikin Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Baya ga wannan ya zamanto Nana Khadija matayen Quraish sun kasance suna nuna mata wani yanayi mara daɗi wanda ba ta jin daɗi a ranta, saboda sun ƙaurace mata, ba sa zuwa gurinta, ba kuma sa barin wani ya je gurinta. Wannan abin yana damun Nana Khadija. Ana nan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance ya shigo gidan, sai ya same ta tana magana alhalin ita kaɗai ce. Sai yake tambayar ta, yake cewa da ke da wa kike magana alhalin ke kaɗai ce? A bar soyuwa ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya zuriyata ta gare ta ne. Sannan kuma Allah ta'ala ya sanya imamai ta zuriyarta. Imamai za su fito waɗanda za su kasance halifofin Allah a doron ƙasa bayan yankewar wahayi. Nana Khadija bata kushe ba, tana wani yanayi, sai haihuwa kwatsam ta zo mata. Sai ya zama to ta tura wa wa'annan mataye, nan ma sai suka ce ba za su zo ba saboda ta ƙi jin maganarsu. Ya aka ta auri maraya wanda ike talaka, wanda ba shi da komai? Saboda haka ba ma cikin sha'aninki. Allahu akbar. Ashe Allah yana cikin sha'anin Nana Khadija. Daga su huɗu suka shigo gare ta.
Har ta ji tsoro, suka yi sallama gare ta, suka ce kada ki ji tsoro Nana Khadija, mu 'yan saƙon Ubangijinki ne. Ya sai ɗaya take gaya musu cewar wannan Nana Maryam ce, mahaifiyar Annabi Isa. Sannan kuma ta ce wannan Nana Sara ce. Sannan ta ce wannan Asiya ce binti Muzahim, ƙawarki kuma a aljanna. Sannan kuma ɗayar ta ce wannan Ummu Kulsumu ce, ‘yar uwar Annabi Musa. Sai ya zamanto ɗaya ta tsaya a damanta, ɗaya ta tsaya a hagunta, ɗaya ta tsaya a gabanta, ɗaya ta tsaya a bayanta. To a nan Nana Khadija ta haifi Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai Allah kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sannan kuma mijina ya kasance shine wasiyi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan haske ya kece garin Madina, ba inda haske bai shiga ba a wannan lokaci. Ana cikin wannan yanayi sai kuma daga nan suka yi albushara da haihuwar wannan baiwar Allah. Ana nan baya ga haka sai zamanto suka ɗauko 'yar, sai suka ba wa Nana Khadija, suke cewa ta karɓi wannan 'ya ta mai albarka. Nana Khadija ta karɓe ta tana murmushi, ta ba ta nonanta mai albarka. To Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta kasance tana girma a yini kamar ɗan da yake girma a wata. Sannan ta kasance tana girma a wata kamar ɗan da yake girma a shekara. Haka Allah ta'ala ya kasantar da wannan baiwa mai albarka. Sannan idan muka kalli haske na Sayyida salamullahi alaiha, wani bawan Allah ya tambayi Imamu Musa Kazim alaihi salam cewa yaya faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa kamishkati fiha musbah, sai ya ce ai kamar fitila ce wacce take ɗauke da gulab a cikinta mai tsananin haske. Ya ce fitilar ice Sayyida Fatima ce, ice gulab ɗin kuma ice ‘ya'yayanta ne. Sai ya ce yaya faɗin Allah ta'ala yanda yake cewa ka annaha kaukaban durriyun, ice ai kamar tauraro ce mai tsananin haske. Ice Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta kasance kamar tauraro a tsakankanin matan duniya. Sai ya kuma cewa ya faɗin Allah ta'ala inda yake cewa yuqadu fi shajaratan mubaraka, ya ce ai an hura ta ne daga itaciya mai albarka. Ice itaciya mai albarka ice shine Annabi Ibrahim alaihi salam, ta nan aka samu sayyada. Sannan ya kuma cewa yaya faɗin Allah ta'ala inda yake cewa la sharqiyatan wala garbiyya, ice ba yahudu bace, ice kuma ba nasara bace, ice tsantsar balarabiya ce. Sannan ya ce ya faɗin Allah ta'ala yanda yake cewa ya gadu zaituha yadhi, ice haskenta ya kusan haskaka ko'ina. Sannan ya kuma cewa ya faɗin Allah ta'ala inda yake cewa walau lam tamtasahu nar, ice nurun ala nurun, ice haske na Allah subhanahu wata'ala shine ya wuce na sayyada, ice sai ya zama haske akan haske. Sai ya sake cewa ya faɗin Allah ta'ala inda yake cewa ya hadillahu linurihi man yasha, ice Allah subhanahu wata'ala ina shirye da wanda iso ta hasken Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Sannan saboda ƙarancin lokaci, saboda ba mu karanta tarihin sayyada kawai ba, ya kamata mu ɗauki darasa a cikin rayuwar wannan baiwar Allah. Masalan idan muka ɗauki lokacin da ta faɗo wannan duniya da wannan kalma, to Sayyida salamullahi alaiha ta tsaya a rayuwarta akan wannan kalma, akai ta rayu, akai kuma ta koma ga Allah. Yaya mu 'yan gwagwarmaya mu kalli wannan gwagwarmaya ta Sayyida salamullahi alaiha, ta bauta wa Allah subhanahu wata'ala da cancantarsa, babu lokaci. Sannan kuma ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matuƙar kariya a tare da shi, ba wai mahaifinta ba, a'a, Jagoranta ne, ta ba shi kariya. Sannan Imamu Ali, idan kuka dube shi, shi ma ta ba shi kariya. Yaya mu ɗan gwagwarmaya, mu kalli yadda ake gwagwarmaya, yadda za mu sallama wa Allah subhanahu wata'ala, mu kalli bawan Allah nan da yake tare da mu. Wannan ni'imar da Allah yi mana, kada mu yi wasa da ita. Babu lokaci. Salamu alaikum wa rahmatullah.